Amma dai alhamdulillah kuna ganin abubuwan da suke faruwa. Duka abin da suke kulla ɗin gashi sai warwarewa yake. Kuna ganin abin da ya faru a stadium. Ana cigiyar ƙananan hukumomi.
Ƙwarai kuwa, ana gani wallahi.
Inda ba in abin alheri ne, mutan 'yan kofan mata, 'yan municipal kaɗai sun isa su cika stadium.
Ƙwarai kuwa.
Su kadai.
Sun isa. Sai an zo daga waje.
Sun isa wallahi.
Haka yadda suka koma Gandujiya, su 'yan Gandujiya wato tarbiyyarsu daban take. Manyan su ba su abu sai an ba su kuɗi. In zaɓe za ka shiga sai ka kawo kuɗi. In an je wajen zaɓe, ƙanana masu zaɓe sai an ba da kuɗi, tunda harkar duk ta kuɗi ce. To yanzu ya shiga sun ɗauka arha ce, kamar irin Kwankwasiya ne, kowa zai je wanke rigarsa ya ɗauko abin nan kafin ma ya karya, ya fito ya zo ya zauna har dare yana jira. Kun ga duk abin da ya faru. An shiga sabuwar rayuwa. Gandujiya daban take. Wani ma baya so a ce da su 'yan Gandujiya. Mutumin da kai ta koma ai abu biyu ne a Kano, duk ragowar sai dai kame kame. Ai da Kwankwasiya ne da Gandujiya, ko dai ka taho nan ko ka tafi can. Kuma kowanne da irin tsarinsa, ba abu ɗaya ba ne. In dai kana nan dama magana ce ta ya za a gina al'umma, ya za a ba da jari, ya za a yi a ƙara ilimi, ya za a gyara 5 kilomita, a buɗe institute, a buɗe kaza, a yi kaza, mata a ba su jari, duka abubuwa wanda ya kamata a yi. Wanda ita ce Kwankwasiya. Yanzu yara da aka zo kafin zaɓe ɗin nan, yara sun tafi ma cewa suka za su dawo da su, wanda aka tura su aka ba su na jin ko lokacin shari'a ne za su dawo da su. Saboda haka tsarin yake, kuma ba su faɗa ba, kowa ma ya san haka ne. Ba za su kai ba, wanda ma aka kai din za a dawo, sai dai iyayensu su biya musu. Don kai dan Kwankwasiya ne, kai za ka zauna a gurin su? Su kuma da suke wannan tunanin za su zo gurin mu, abinda suke so ba a kai yaran ba, abinda suke so ba a gyara sai uniform a ba yara firamare ko a ba su abinci ba, abinda suke so kawai a ɗora a tebur a raba manya su ɗiba. To wannan sai mu gode wa Allah ga abin da ya faru na stadium, ga ma wannan zaɓen da aka yi jiya, aka yi zaɓe a sama. Waye zai je to?
Ba kowa. Shinkafa ma da aka rarraba an ƙi karɓa.
An yi karɓar shinkafa?
Wallahi tallahi sun ƙi karɓa.
To ka dubo wahalar da ake ciki yanzu a ba mutum shinkafa. Haka wannan majalisar tarayya shi ma wani gari yana ta fama da rashin wuta, ya yi shekaru ba wuta, ya sai transformer, da transformer da bai kai da kyar suka sha. Gara duhun da a transformers. To duk irin wannan al'amura, ɗan adam yana zaune lafiya. Dukkaninmu nan, da wanda ya samu wani abu da wanda bai samu wani abu ba, kowa ya ja bakinsa ya yi shuru. Saboda darajar tafiyar ta wuce ka tafi gidan rediyo, inda dan tafiyar ne kai ka je ka ce ka zagi wani ko ka bata wani ko ka ce baka samu ba. Mutum wanda yake da shi yana da shi, wanda ba shi da shi ya haƙura. To gashi nan suna amfani da damar da ba da kwangila ba. Yanzu duk wanda suka tafi wannan manyan da kuke magana, ai tsarin su na jan kaya ne. Magana ce ta aje za a ba da kwangila, ko ba haka bane magana?
Haka ne.
Waɗansu kuma suna riƙe da mukamai, su ciyaman su ba a cewa muka yi su je su je, ai namu ne, mu muka sa su, mu muka zaɓe su, da ku aka yi duk abubuwan, ba wai wasu mutane ne suka faɗo daga sama ba. Kuma a hankali, ba ma sai mun faɗa ba, za su gane cewa ko za su kashe kansu da biyayya a can, ba za a taɓa yarda da su ba, saboda ba nasa ba ne. Su ma sun san na wasu wane ne suka saka su a cikin wannan tsari. Kuma yanzu an zo duk magana ake ta a nemi a kafa mutane. Ina kake da wani robotin kafa? Ku nan da kuke zaune a nan, akwai wasu ko ku ko iyayenku sama da shekara 30 ake harkar nan a hankali a hankali. Da ni ma babu wani gurbi da za a ce nawa ne, ni ma haka na shigo a hankali a hankali har muka zo muka haɗa wannan runduna. Shi kansa Ganduje ya kuskure, a maimakon ya yi haƙuri a zo, da ya yi haƙuri, Allah kaɗai ya san a cikinmu nan wa'i minista, wa'i kaza, wa'i ka.